Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Amerika, wanda a yanzu haka mai sauraro za ka ji cewa ƙasar Amerika ta kawo wa Nijar manya-manyan motoci domin yaƙar 'yan ta'adda, kamar yadda a yanzu haka shugaban ƙasa Birgeniya Abdurrahman Tchiani ya mayar da hannun kyauta baya, ya bayyana cewa gwamnatinsa ba mabaraciya ba ce ba. Wanda a yanzu haka motocin an maida su, kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna tofa albarkacin bakinsu a kan lamarin. Haka zalika mutanen ƙasar Nijar sun bayyana cewa ba a taɓa shugaba kamar Abdurrahman Tchiani ba, wanda baya kwaɗayin hannun abun wasu ƙasashen. Ku biyo mu a ƙarshen bidiyon domin za ku ji yadda rahotannin suka kasance a halin yanzu. Amma kafin nan muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa daga ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Amerika, wanda yanzu haka maganganu suna ta yawo a kafofin sada zumunta a dangane da yadda shugaban ƙasa Birgeniya Abdurrahman Tchiani ya mai da hannun kyauta baya, wanda a yanzu haka ƙasar Amerika ta kawo wa ƙasar Nijar kyautar wasu motoci waɗanda ba sa jin harsashi domin yaƙar 'yan ta'adda, kamar yadda a yanzu haka shugaban ƙasa Birgeniya Abdurrahman Tchiani ya mayar da hannun kyauta baya, ya bayyana cewa ba zai karɓa ba domin gwamnatinsa ba mabaraciya ba ce ba. Hakan ne ya sa mutane da yawa daga cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar da ma wajen ƙasar Jamhuriyar Nijar suka fito suna tofa albarkacin bakinsu a kan lamarin, kamar yadda a yanzu haka mai sauraro na san cewa kai ma idan kana bibiyar labaran ƙasar Nijar za ka ji labarin. Amma dai a yanzu haka ga cikakkun rahotannin a dangane da lamarin, ka ji yadda ya kasance, domin kuwa za ka ji yadda mutane da yawa suka yi ta tofa albarkacin bakinsu a kan hakan, inda suke bayyana cewa an daɗe ko kuma su ce ba a taɓa yin shugaban ƙasa mai kishin talakawa ba, mara son abun hannun wasu ƙasashen kamar Abdurrahman Tchiani. Ga cikakken rahoton dai, mai sauraro ka saurara ka ji yadda ta kaya. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa. Mun gode.
Kwana biyu kun ji mu shiru. To saboda ba mu samu abin da za mu yi magana a kansa ne ba muka shiru. Duk lokacin da akwai wani abu da za mu yi magana a kansa sai mun yi. Wannan gwamnati ta mulkin soja, na yarda kore da ta yi ma tarayya ta zo ta yi gyara, don a mulkin tarayya an yi ɓanna. To Ubangiji Allah ya sa wannan gyaran za mu ci unhwaninsa. Wayannan sozawan da su da ministocinsu da ke jagorancin karagar mulkin ƙasarmu, Allah shi musu albarka. Abin da ya sa ni ce haka, tun da aka kawo tarihin Nijar ba a taɓa samun wata ƙasa, ko in ce ba a taɓa samun wani gwamnati a Nijar wanda Amerika ta ba shi kyauta ya ce a'a, ba na buƙatar kyauta, ni na yi ta daga ɗanbara. Sai wannan gwamnati ta mulkin soja. Amerika ta ba Nijar motoci blindé-blindé waɗanda a nasu faɗa motocin ba sa halbuwa, a je a yaƙi 'yan ta'adda da waɗannan motocin. Sai gwamnatin mulkin soja ta ce ma Amerika, a'a, na gode, Allah shi albarka, amma ni kam ba na buƙatar kayan yaƙi a yanzu. Ai haƙuri, Allah ya taimake ku, mun gode, sannu da kulawa. Ashe soje, an ce soja bai da ilimi, to mu sojan mu a Nijar wallahi yana da ilimi. Abin da ya sa ni faɗi haka shine cewa soja ya gano motoci ne masu GPRS.
Wa'annan motocin, duk inda motar ta shiga, Amerika tana ganin inda motocin ke shiga. Za a faɗa ma 'yan ta'adda suna waje kaza, sun ka waje kaza, sun ka kilo 2 da ku, sun ka metar 100 da ku, sun ka metar 5 da ku. Yanzu ku ɗauki bindiga ko mai ƙarfin harbin metar 10 ko halbe su. Sai ka ji an ce an kashe muna soja kaza. Ya aka yi? Soja bai gani ba, ɗan ta'adda ya gani. An ba ɗan ta'adda code ɗin GPS ɗin kenan, ɗan ta'addan zai iya gano exactly inda motar take, kuma sai bugunta, saboda yana da makamin bugunta. To amma da yake gwamnatinmu ba gwamnatin bara ce ba, ba irin gwamnatin Tinubu ce ba, ba irin gwamnatin Talon ce ba, ba irin gwamnatin Diomaye Faye ne ba na Senegal, ba kuma irin gwamnatin Alassane Ouattara ce ba. Gwamnati ce wadda ke son talakawa, talakawa suke son ta. Sai suka ce ba ma buƙata, mun gode, Allah ya saka da alheri. Don haka ni a nawa ra'ayi, matsayina na ɗan ƙasar Nijar, wallahi na jinjina mu 'yan sozawa, na jinjina musu, na jinjina musu dubu bisa dubu, ɗari bisa ɗari, saboda na san lalle sojan nan yana da kyaukyawan niyya a cikin tahiyarsa. Domin in ba wannan ba, ba mu taɓa samun a karon farko da shugabanninmu za su ce ba sa buƙatar kayan Amerika. Wannan shine na farko. Don haka Allah shi muku albarka, Allah ya saka muku da alheri. Mai buƙatar tura wannan message nau, na yarda, na amince a tura shi inda duk aka ga dama. Dama mulkin da ya huce, mulkin da ya huce, duk wani ɗan siyasa da sun kasan zai tabbatar da adalci sai da sun kawar da shi. Duk wani ɗan siyasa da ya yi yunkurin kawo su bisa gaskiya sai da suka kawar da shi. Allah ya ce wa yamkuruna wa yamkurullahu wallahu khairul makirina. Je vous attends à la porte. À la sortie de la maison, on vous attend là-bas. Allah ya ka bayinsa na gari ya aje musu waɗanda su ba za a iya kawar da su ba, sai dai su su kawar da kai. Dama an ce makashin maza maza kashi ne. To daga ƙarshe namiji, mazaje masu jin ciwon ƙasa, masu kishin ƙasar tamu sun zo sun kawar da waɗannan azzaluman. Don haka muna godiya, muna godiya, kuma mun gode ma Allah, domin Allah ya ce la in shakartum la azidannakum. Allah, mun gode ma da ka ba mu waɗannan shugabanni. Mun yi godiya saboda muna buƙatar ka ƙara muna bayan su, ka ba mu wasu shugabanni kuma nagari kamar irin waɗannan waɗanda ke son mu, muna son su. Allah ya taimake ku.
To, kuna ji, Amurka ta so ta ba Nijar motoci na yaƙi, motoci blindé. Amma Nijar ba ta yi mata kirki ba, sai yanzu waɗannan motocin blindé maimakon su tafi Nijar, Amurka shi kenan ta ba Benin, wasu ce Ghana, wasu ce Cote d'Ivoire. Mene ne gaskiyan wannan labarin? Can motoci blindé wai da Amurka ta ba Nijar, amma kuma yanzu motocin nan ba Nijar za su ta yi ba, za su ta yi ne a cikin labari. Ko 'yan labarin masu yaɗawa, kowa yana faɗin abin da yake so. Wasu ce motocin nan blindé za a ba Benin, wasu ce za a ba Ghana, wasu ce za a ba Cote d'Ivoire. Ko ma wane ne za a bawa, wannan abu ne zancen banza ne. Abin da ya faru shine na cewa Niger da Amurka je mun kore su, kuma sai ya zo yanzu suna so su dawo da a ɗan kama a gyara alaka. Ƙasar mu Niger tana da abubuwa na kirki wanda Amurka take buƙata, ba uranium kawai ba, akwai abu da yawa wanda Amurka tana buƙata daga Niger. To neman a jiya ma Niger daɗi, a jiya ma sojawan CNSP daɗi, a ɗan gyara musu rai, sai aka zo irin aka ba su wani abu na yaudara. Aka ce za a ba su wa'annan motocin blindé. CNSP ta ce ba ta so, Niger ta ce ba ta bukatan taimakon nan na motoci blindé na yaƙi daga Amurka. Abin da ya sa Niger ta ce ba ta san wannan motocin shine na cewa akwai lokacin da Amurka ta ba Mali wa'annan irin motocin, sai ya zamanto duk in sojawan Mali sun hita yaƙi da 'yan ta'addanci ba su ci da nasara, ba su cin nasara, ko kuma kafin su isa ma an san ina suke. Daga baya sai suka gano ashe jikin motocin nan akwai GPS. GPS shine wasu na'urori da ake sama mota ko kuma menene, inda duk inda ta yi an san ina take, duk inda ta motsa an san ina take. Sai suka gane wannan abun, suka ga ashe kadan nan da aka ba su ba kyauta ba ce aka ba su don ta taimaka musu, kyauta ce aka ba su don ma ƙara murƙushe da su. Irin wa'annan motocin su ne CNSP ta ce ba ta so. Sai yanzu makiyan AES suka hito suna ta maganganu a cikin social media, wai yanzu shikenan Amurka kyautan da ta ce za ta ba Niger yanzu ta aika ma Benin ko kuma Cote d'Ivoire ko kuma Ghana. So ake yanzu mu hito mu ce to wa'annan CNSP yanzu sun zo sun bata mana Tahiya gashi ana kawo mana kayan tsaron gida kuma yanzu, amma saboda baƙin jinin su, saboda ba su iya siyasa ba, saboda ba su iya diplomasiya ba, saboda ba su son ma ƙasa, har ma motocin yanzu maimakon a ba mu an kai ma wasu. Yan uwa, dan Allah da Annabi mu gane tahiya yanzu da ake tahiya ce ta mu mu kama ma kanmu. Sojojinmu ba mu ce komi da suke daidai ba ne, amma suna bakin ƙoƙarinsu. Wannan kayan tsaron gida suna nan suna bakin ƙoƙari su sayo su da kuɗin ƙasa.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan cikakkun rahotannin tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda lamarin ya kasance a dangane da yadda mutane da yawa suke fitowa suke maganganu a kan lamarin yadda shugaban ƙasa Birgeniya Abdurrahman Tchiani ya ƙi karɓar waɗannan motocin domin yaƙar 'yan ta'adda. Sai dai kuma mai sauraro, ka san na san ka ji an ce hakan ta taɓa faruwa da wata ƙasar, wanda 'yan ta'adda suke samun wasu rahotanni a dangane da motocin da aka ba su kyauta, kamar yadda 'yan ta'adda suke cin musu. Hakan ne sa a yanzu haka ƙasar Nijar ita ma ta yi zargin hakan, kada 'yan ta'adda su cin musu a dangane da lamarin waɗannan motocin. Hakan ne sa a yanzu haka shugaban ƙasa Birgeniya Abdurrahman Tchiani ya ƙi karɓar waɗannan motocin, sakamakon abin da zai je ya dawo ba a san menene zai je ya dawo ba. A yanzu haka mutane da yawa suna ta maganganu a kan lamarin, haka zalika kuma duk wani mai kishin ƙasar Nijar yana bayyana cewa ƙara da shugaban ƙasa Birgeniya Abdurrahman Tchiani bai karɓi waɗannan motocin ba, domin kuwa zai zamto ƙalubale a dangane da lamarin ƙasar Nijar ɗin. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa a dangane da waɗannan rahotannin da muka kawo maka? Kai ma kana ganin cewa ƙara da shugaban ƙasa Birgeniya Abdurrahman Tchiani bai karɓi waɗannan motocin ba, ko kuma kana ganin cewa da ma ya karɓa? Mu da yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kar ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode.